Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Dare 1001, inda muke karanto muku hikayar Tajul Maluki da Sarauniya, wadda har ta kai muna karanta muku hikayar Aziza da Azizu, mai bege da wanda ake bege. So na faɗa muku a wancan shiri cewa mun karkare da hikayan Aziza da Azizu, so amma akwai shawara ba mu ƙarasa ba. Yanzu za mu ƙarasa, sai mu koma ga asalin hikayar mu, wato hikayan Tajul Maluki da Sarauniya. A dare na 128 Shahrazad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshakin sarki." Waziri Dandanu ya ci gaba da ba wa Lau'ul Makani labari ya ce, Saurayi Azizu ya ce Tajul Muluki, na karanta abin da Aziza ta rubuta cewar ina fata ka riƙe wannan ƙyalle ka kasance tare da shi a koyaushe, zai riƙa ɗebe maka kewa bayan raina, kuma addu'ar Allah ya kiyaye ka idan ka samu dacen saduwa da wadda ke saƙa waɗannan hotuna. Kada ka yi azarbaɓin cewa za ka aure ta ko za ka sadu da ita, idan da hali ka jefar da ƙyallen, idan babu hali kuma ka guje mata, domin ba ka samun tafarkinta har abada. Ba ka da ikon auren wata 'ya mace bayanta, ka sani, wannan da ke suranta waɗannan surori tana yaɗa su a faɗin duniya domin jama'a su gane cewa ita kyakkyawa ce. Ita kuwa masoyiyarka Bintu Dalila maha'inciya, da ta samu wannan ƙyalle sai take amfani da su domin yaudarar jama'a, idan sun tambaye ta sai ta ce da su wata 'yar uwarta ce ke zanawa, alhali kuwa ƙarya take yi. Ni dai shawarar da nake baka ita ce, ka guje mata, domin na san bayan mutuwata duniya za ta yi maka ƙunci, wataƙila ma ka bar garinku ka shiga daji saboda takaici. Ƙila kuma ka bazama duniya neman mai wannan zanen. Na tabbata wata rana za ka ce na faɗa maka haka, za ka tuna da ni bayan mutuwata." Saurayi ya ce da Tajul Muluki, ta ce da ni a cikin wasiƙarta, abu na ƙarshe ina so ka sani cewa ita wadda take zanen surar bareyin nan 'yar wani sarki ne, tana can a tsibirin Kafur. Yayin da na kammala karanta abin da takardar ta ƙunsa sai na fashe da kuka, mahaifiyata ma ta fashe da kuka saboda ganin ina yin kukan. Muka ci gaba da kuka har dare ya sake yin nisa, haka muka ci gaba da zama har shekara guda. Yayin nan fataken nan suka zo garinmu, mahaifiyata ta shawarce ni da na bi su domin na samu kwanciyar hankali, ta ce, "Ka tafi da waɗannan fatake, ƙila tafiyar ta gusar da abin da ke gare ka na baƙin ciki. Idan ka faku shekara ɗaya ko biyu ko uku zuwa lokacin da karabka za su juyo, ka samu ƙirjinka ya yaye da ɓacin rai." Ta ci gaba da tausasa ta har na yadda na kintsa, na harhaɗa kayana na shiga cikin ayari. Amma duk da haka idanuna sun ƙi daina zubar da hawaye, haka kuma duk inda muka yaɗa zango sai na ɗauko wannan ƙyallen ina kallonsa ina tuna 'yar baffana Aziza, ina kuka kamar yadda ka ganni a halin yanzu. Babu shakka ta nuna min soyayya matuƙa, ta zalunta saboda ƙinta da na yi, na cutar da ita, ta kyautata min. Yanzu waɗannan fataken sun dawo tare da ni, na bar gida da shekara guda kenan, amma duk da haka na kasa jurewa ɓacin rai da baƙin ciki. Amma kullum ji nake zuciyata na ƙaunar zuwa tsibirin Kafur, fadar Sarki Shaharman. Tsibirai ne guda bakwai wanda ke ƙarƙashin mulkin Sarki Shaharman, yana da ɗiya ana kiranta Dinya. An shaida min cewar ita ce take zana waɗannan bareyin a jikin ƙyallaye. Yayin da na samu wannan labari sai na dokanta, zuciyata ta ƙonu, na auka tekun baƙin ciki, na yi kuka domin tausaya wa kaina saboda yadda na zama daidai da mace tunda na rasa mazantakata kamar shauran mazaje. Gashi ba ni da mai taimako na. Tun daga ranar da na bar tsibirin Kafur nake kuka ina zubar da hawaye da zuciya mai nauyi. Wannan shine labari na kamar yadda ka ji. Yanzu ban sani ba yalla zan koma wurin mahaifiyata ko kuwa zan mutu ne kafin na isa gare ta, domin ba ni da lafiya, ba na iya cin abinci, na gaji da duniyan nan. Daga nan saurayi Bafatake ya fashe da kuka yana nishi, ya yi bege mai tsanani.
Ya yi duba zuwa ga zanen bareyin nan, hawayensa na zuba bisa ƙunduƙinsa, ya waƙe waɗannan baitoci kamar haka. Mai faɗa ya shaida mun babu makawa ga baƙin ciki ko nan kusa ko ko jimawa. Ni ko cikin fushi na ce zancen nan babu kamawa. In gaskiya ne to yaushe ne za shi yayewa? Ya ce bayan zamani. Na ce masa al'ajabi da yawa. Na ce wane ne mamallakin raina mai ɗebewa? Ya ce min Allahu shi ke da iko da gyarawa. Na nisa na ce to jalla to kam zan gyarawa. Tajul Muluki ya yi mamaki gayar mamaki da wannan ƙissa ta saurayi Azizu. Wutar soyayya ta huru a cikin zuciyarsa, musamman da ya ji an ambaci wata gimbiya shugabar duniya. A nan Asbahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 129 Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki. Waziri Dandanu ya ci gaba da ba wa Lau'ul Makani labari ya ce, yayin da Tajul Muluki ya ji wannan hikayar ya yi mamaki gayar mamaki da wannan ƙissa ta saurayi Azizu. Wutar soyayya ta huru a cikin zuciyarsa, musamman da ya ji an ambaci wata gimbiya shugabar duniya wadda ya fahimci cewar ita ce ke zanen waɗannan bareyin. Zuciyarsa ta cika da tsananin bege, ya ce da saurayi, wallahi wannan al'amarin da ya auku a kanka bai taɓa faruwa ga waninka ba, amma wa'adi ne gare ka wanda za ka cika shi ya sa ka samu nisan kwana. Yanzu ga tambaya zan maka, za ka amsa min? Saurayi ya ce, wace tambaya ce? Tajul Muluk ya ce, faɗa min yadda ka ga wannan yarinya mai wannan zanen. Azizu ya ce, yayin da na isa garinta tare da fatake, sai na riƙa yawo tudu da kwari, na shiga wata gona mai yawan itatuwa da dashe-dashe. Makiyayin gonar wani tsoho ne rarrauna, ya yi shekaru da yawa a duniya. Na shiga wurinsa na yi masa sallama, sannan na ce, dattijo, wannan gonar waye mamallakinta? Sai ya ce da ni, saurayi, ka sani wannan gonar mallakar gimbiya Duniya ce, nan duk ƙarƙashin ikonta muke. Idan ta buƙaci nishaɗi takan buɗe wata ƙaramar ƙofarta ta sirri ta shigo wannan gonar ta shaƙi ƙamshin furanni ta yi wanka. Na ce da shi, ina neman alfarmarka na zauna a wannan gonar har yayin da za ta fito na ganta. Na ce da tsoho, ina neman alfarmarka na zauna a wannan gonar har yayin da za ta fito na ganta. Dattijon ya ce, babu laifi a kan wannan. Na sa hannu a aljihu na ɗebo 'yan dirhamai na bashi na ce ya siyo mana abinci. Ya ɗauki kuɗin da farin ciki ya buɗe min ƙofar gonar na shiga, sannan ya samar min mazauni ya tafi ya zo mana da kayan marmari. Ya bar ni ina jira har sa'a guda. Daga bisani ya zo mana da gasasshen rago muka ci muka ƙoshi ya ishe mu. Zuciyata na cike da ɗokin ganin wannan gimbiyar. Can sai muka ji motsin ana buɗe ƙofa, ya dube ni ya ce, tashi ka ɓuya. Ina ɓuya kenan sai ga wani baƙin bawa baba ya leƙo ta taga ya ce da tsohon nan, dattijo, akwai wani a nan tare da kai? Tsoho ya amsa cewa babu kowa, babu kowa baƙin bawa. Baƙin bawa ya ce, to a rufe ƙofa. Tsoho ya rufe ƙofa sai ga gimbiya Duniya ta fito ta wata ƙaramar ƙofa. Yayin da na ganta sai na yi tsammanin ta fi wata haske, na yi mata kallon ƙurilla fiye da awa guda. Na zama ina mai bege gare ta kamar mai jin ƙishirwa yana neman ruwan sha. Bayan sa'a guda ta tashi ta shiga gida aka rufe ƙofar, ni kuma na tashi na tafi gida masauƙina. Na san cewa a duniya babu tamkarta a fagen kyau, ni kuma na san ba zan taɓa zama daga mazajenta ba, saboda na riga na zama mace. Na ce a raina, wannan 'yar sarki ce, ni kuma bafatake, wa zai sadar da ni ga ita, ko kuwa ta yaya zan yi mazantaka ta ta dawo? Da abokanan tafiyata suka kammala sabgoginsu muka shirya gaba ɗaya muka taho wannan birnin har muka iso wannan wurin da muka haɗu da kai. To ka ji labari na kuma iyakacin ganina da ita kenan. Yayin da Tajul Muluki ya ji wannan labari zuciyarsa ta cika da bege da buƙatar ganin gimbiya Duniya. Ya tashi ya hau dokinsa ya tafi tare da Azizu ya shiga birnin mahaifinsa. Ya sa aka ware wa Azizu gida na kansa, ya ba shi duk abin da yake buƙata na daga kayan ci da na sha da na sutura, sannan ya bar shi ya tafi wajen mahaifinsa.
Hawaye na zuba daga idanunsa bisa doron ƙunduƙinsa, domin abin da aka ji ya fi wanda aka gani dokantuwa. Ya zauna cikin ƙunar zuciya har mahaifinsa ya shigo wajensa ya same shi cikin jirkitaccen hali yana kuka. Da haka ya fahimci lallai ɗansa na cikin wani yanayi na baƙin ciki da ɓacin zuciya. Ya ce da shi, "Ya ɗana, faɗa min abin da ya same ka, na kamanninka sun sake." Ya shaida masa dukkan hikayar Azizu da kuma labarin Gimbiya Duniya da yadda zuciyarsa ta rataya ga begenta tun kafin ya yi ido huɗu da ita. Mahaifin ya ce, "Ya ɗana, yaya ka faɗa begen abin da baka taɓa ganinsa ba, alhali tsakaninmu da birnin mahaifinta tafiya ce mai nisan gaske? Ka bar wannan magana yanzu, ka tashi ka tafi wajen mahaifiyarka." A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 130 Shahrazad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki." Waziri Dandanu ya ci gaba da ba wa Lau'ul Makani labari ya ce, Sarki mahaifin Tajul Maluki ya ce da shi, "Ka bar wannan magana yanzu, tashi ka tafi wajen mahaifiyarka, akwai kuyangi 'yan mata sun kai 500, kowacce ta cika ta batse don kyau da cikar halitta. Duk wadda ta yi maka ka ɗauka, idan kuma ba haka ba, za mu nemar maka auren wata yarinyar 'yar sarki wadda ta fi Gimbiya Duniya kyau." Tajul Maluki ya ce, "Babana, ba na son ko ɗaya daga cikinsu sai wannan mai zanen bareyin nan, kuma babu makawa game da haka, idan kuma an ƙi yadda, to zan shiga duniya har na lalace na mutu da begenta." Da mahaifinsa ya ji haka, sai hankalinsa ya tashi ya ce da shi, "To ka yi haƙuri, zan aika zuwa ga mahaifinta na nema maka aurenta kamar yadda na aika lokacin da na samu labarin mahaifiyarka. Idan kuma iyayenta sun ƙi yadda su baka aurenta, to zan aika da rundunar askarawa su girgiza garin, su tuɓe shi daga sarautar garin, su naɗa wanda nake so. Farkon lamarin ya zama daga gare ni, ƙarshensa kuma daga gare shi." Ya sa aka kirawo Azizu ya ce da shi, "Ya ɗana, yalla ka san hanyar zuwa birnin tsibirin Kafur?" Azizu ya amsa cewa ya sani. Sarki ya ce, "To za ka tafi tare da waziri na zuwa garin." Azizu ya amsa, "Na ji, na amince ya sarkin zamani." Sarki ya aika aka kirawo waziri, ya zo ya shaida masa dukkan abin da ake ciki, sannan ya ce, "Ba ni shawara kan wannan al'amari, ka samo min mafita, ka tafi zuwa birnin tsibirin Kafur, ka je wajen sarkinsu ku nema mana auren ɗiyarsa ga ɗanmu." Waziri ya amsa, "Na ji, na yi biyayya." Yayin da Tajul Maluki ya koma ɗakinsa, sai wutar bege ta sake huruwa a zuciyarsa. Ya ga komai na duniya ya zube masa baƙi ƙirin, ya yi kuka, ya yi ajiyar zuciya, sannan ya rera waɗannan baitoci. Dare ya yi duhu, hawaye na zuba min, wutar soyayya tuni ta kama zuciyata. Duk sa'ad da na yi tunaninki gimbiya, sai hawaye su ta zuba a idaniyata. Na kasa bacci sai tagumi nake ta yi, ina ƙirga taurari abin nan ya wuyata. Na zamto makaɗaici, babu wani da ke nan tare da ni ya ɗeban kewata. Yayin da ya gama wannan waƙar sai ya faɗi sumamme, bai farfaɗo ba sai da gari ya waye. Mahaifinsa ya zo wajensa ya kamanninsa sun sake, ya ƙara bushewa, farinsa ya ƙaru alamun ciwo. Sai ya ba shi haƙuri, ya rarrashe shi, kuma ya masa alƙawarin zai yi duk yadda zai iya sadu da abar ƙaunarsa. Ya shirya wa su Azizu kayan da duk suke buƙata na guzuri da tsaraba da sauran kyautuka. Suka shirya suka tafi dare da rana har suka zo kusa da tsibirin Kafur, inda suka sauka a gefen kogi. Waziri ya aika manzo zuwa ga sarki ya shaida masa tahowarsu. Manzo ya tafi da hanzari da tsakar rana ya isa cikin birnin, ya samu fadawan sarki, ya yi musu sallama suka amsa masa, sannan ya gabatar da kansa gare su, kuma ya nemi su sada shi da sarki. Suka yi masa rakiya zuwa ga fada inda sarki ke zaune. Da sarki ya samu labari ya yi murna da zuwansa, ya umarci wazirinsa ya je ya taryo waziri, yana mai cewa, "Waziri shi ke taryen waziri, sarki kuwa sai sarki." Waziri ya tashi tare da manyan fada suka hau domin taryen wazirin Sarki Sulaimanu Shahu. Sarki Sarki ya tare su da murna, ya kai su masauki na musamman. Waziri ya aika wa da sarki gaisuwa da shauran kyautuka, suka zauna kwana 4 cikin aminci da kulawa. A rana ta biyar waziri ya tashi gaban sarki ya zanta masa abin da ke tafe da shi na buƙatar auren 'yarsa Gimbiya Dunya ga Tajul Muluk ɗan Sarki Sulaimanu Shahu mai mulkin birnin Haira'a. Da sarki ya yi jawabin waziri, sai kamanninsa suka sake, ya zama maɗimauci, ya sunkuyar da kansa ƙasa yana mai maimaita jawabi saboda sanin halin 'yarsa cewa ta tsani maza. Ya zama kansa yana sunkuye sa'a guda, sannan ya ɗaga kansa ya dubi bayinsa ya ce, a samu wani mai hankali ya tafi wurin Gimbiya Dunya ya shaida mata wannan buƙata ta wazirin Sarki Sulaimanu Shahu da ya zo da ita. Wani bawa ya miƙe ya tafi, bayan wani lokaci ya dawo ya ce, ya sarkin zamani, na shiga wajen Gimbiya Dunya, na ba ta labarin abin da na ji. Ta yi fushi fushi mai tsanani har ta ɗauki sanda ta rabka min, ta yi nufin ta fasa min kai, ni kuma na gudu. Ni kuma tana cewa idan mahaifina ya matsa min sai na yi aure da wannan, to zan kashe shi na kashe kaina. Mahaifin ya juya ga waziri da Azizu ya ce, kun ji fa abin da ta ce, ku gaishe da sarki da kyau kuma ku shaida masa cewa ‘yata ba ta buƙatar maza kuma ta ƙi jinin aure. A nan asubahi ta gaske Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 131 Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshakin sarki. Waziri Dandanu ya ci gaba da ba wa Lau'ul Makani labari ya ce, sarkin tsibirin Kafur ya ce da wazirin birnin Haira'a gami da Azizu, ku gaishe da sarki da kyau kuma ku shaida masa cewa ‘yata ba ta buƙatar maza kuma ta ƙi jinin aure. Haka suka koma ba tare da samun nasara ba, suka shaida wa sarki abin da ya faru duka. Sarki na jin haka ya aika ga sarkin yaƙi cewa ya yi shirin askarawa su tafi su auka wa birnin Kafur. Waziri da ya ji haka sai ya ce, ya shugabana, kada ka aikata haka, domin ba daga mahaifinta matsalar take ba, ita yarinyar ce ba ta son aure kwata-kwata. A gabanmu aka ce ta ce za ta kashe mijin kuma ta kashe kanta daga bisani. Da sarki ya ji haka sai ya ji tsoron kada wani lahani ya samu ɗansa, saboda haka ya shiga shaida wa ɗansa yadda al'amarin yake, kuma ya rarrashe shi da ya haƙura da ita ya samo wata. Da ɗansa ya ji haka sai ya ce, ya kai babana, ni kam ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba, zan je garinsu da kaina na same ta mu shirya, ko da kuwa zan mutu ne akan haka. Mahaifinsa ya cika da mamaki sannan ya ce da shi, ta yaya za ka je ka same ta? Tajul Muluk ya ce, zan je mata a cikin siffar falke. Mahaifinsa ya ce, to kuwa idan haka ne sai dai ku tafi tare da waziri na da Azizu. Ya kawo kuɗi dinare 100,000 ya bashi domin jari. Suka shirya bisa wannan zummar. Da dare ya yi, Tajul Muluki ya je masaukin Azizu ya ɗauke shi suka tafi wurin waziri suka kwana a nan. Zuciyar Tajul Muluki ta cika da ƙunci da bege, ya kasa cin abinci ko abin sha, ya kasa bacci, ya dulmiya kogin bege da ƙauna da shauƙin zuwa ga masoyiyarsa, yana zubar da hawaye, ya waƙe waɗannan baitoci. Shin kun ganni saduwarmu ta yi wuya ƙwarai, na kai kukana a gare ku na ciwon zuciyata. Ina faɗa muku dare ya yi nisa, bacci ya ƙi zuwa, hawaye ke ta zuba a idanuna kama sun ƙi su ƙyafta. Yayin da ya gama wannan waƙar ya fashe da kuka, Azizu ma ya fashe da kuka, musamman da ya tuno da 'yar baffansa. Suka ci gaba da kuka har asubahin nan zuwa wayewar gari. Sa'an nan Tajul Muluk ya tashi ya je gida ya yi bankwana da mahaifiyarsa cikin shiga irin ta fatake. To jama'a, ni ma a nan fa za mu yi bankwana da ku a wannan yanayi da nake karanto muku hikayar Tajul Muluki da Sarauniya Duniya. Kar dai a manta a yi mana subscribe kuma a danna alaman ƙararrawa a nan tashar Hausa Novel TV domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan hikaya dai Tajul Muluki gaba ɗaya akan soyayya ne, so za mu gani dama da kawai da suke ce mu ba ma karanta littattafan soyayya sai dai na yaƙe-yaƙe. To ga shi dai mun kawo muku littafi wanda yake ciki ga yaƙi kuma ga soyayya kuma ga abin al'ajabi da almara, wanda kowa irin littattafan soyayya da kuke karantawa ba ku taɓa cin karo da irin wannan soyayya ba. Kun kuma kun taɓa cin karo da shi, to ku faɗa mana. Yes, muna jiran ku a comment.